له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وصلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Wannan sura dai sura ce ta annabawa, suratul anbiya sura ce ta annabawa, tana zero annabawa. An yi kisan Annabi Ibrahim alaihi salam da annabi Lutu da gwagwarmayan da suka sha, da yadda aka yi da yadda aka gudanar tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da Lamaruzu da jama'an Lamaruzu, da duk dai abubuwan da ya gudana na jefa shi cikin wuta. Kuma an koma an ɗauko daga annabi Nuhu alaihi salam an gangaro a Dawud da Sulaiman iza kuma da fil haras. Aka zo aka yi magana a annabi Yunus alaihi salam, an gangaro yanzu har an zo ana magana. Bayan an yi magana annabi Yaqub a annabi Ayyub alaihi salam, yanzu an zo ana magana annabi Zakariya alaihi salam. Domin Usman ta'ala yake cewa Zakariya suna da rabbu, ya Rasulullah ka tuna ko ka ambata annabi Zakariya alaihi salam in rana na buhu lokacin da ya kira ubangijinsa. Annabi Zakariya alaihi salam annabin Allah ne wanda yana cikin bani Isra'ila, shi yake gudanar da lamuransu gaba ɗaya, hukunci a tsakaninsu da kula da duk abin da yake gudana a tsakaninsu, har ya kai tsufa ya zo ya kama shi, matarsa ta tsufa, gashi bai aihu ba ko kuma baya da ɗa namiji wanda yana ga alama. Ta isa kujera ai, ga kujera nan ba ta zauna. Wanda yana ga alama zai jibanci a ga su liman sun zo sai a sa musu zama. Wanda yana ga alama shi zai jibanci lamurran bani Isra'ila. A nan annabi Zakariya alaihi salam yana da tunanin yanzu ya zai yi, ga tsufa ya kama shi, ga shi kuma yana ga lalle Yake shi da kansa yake cewa ni kuntu min wara'i wa kanat imra'ati aqira, ni na ji tsoron waɗanda za su zo bayana, gashi kuma matata ba ta aihuwa. To a nan yana cikin tunanin haka, sai ga Maryam alaihi salam jatumarta ta haife ta, kuma jatumarta ta yi alkawari lokacin da ta samu ciki, inni nazartu ma fi badani muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ya Ubangiji, na yi alkawari abin da yake cikin ciki na ɗin nan, ta yi alkawari duk lokacin da ta haife shi, ita tana tunane za ta haifi namiji ne. Imam san da zuwa, sannan kula zuwa, adalla, bismillah fadda. Tana tunane za ta haifi ɗa namiji ne, sai ga shi Allah subhanahu ta'ala ya ba ta iya mace. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa wala ma wa ala qala rabbi wa ba ta unsa wa laysa zakar ka rusa wa laysa ma ta maryama wa inni u'idhu bika wa dhurriyyataha min shaytanir rajim. Ta yi alkawari cewa duk abin da ta haifa za ta bar wa masallaci ya rinka hidimin masallaci mun ibada. To tana tsammanin namiji za ta haifa, sai ta haifi mace. To ta haifi mace, dole dai alkawarin da yana nan dai. Ta bar ta ta kawo ta masallaci, shine ake ta ba wato wa zai rene ta. Wa kafalaha Zakariya, sai Annabi Zakariya alaihi salam bayan yin ƙuri'a Allah subhanahu ta'ala ya nufi dai shine zai yi renonta. To Annabi Zakariya alaihi salam kullama da kala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qala huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Duk lokacin da Annabi Zakariya alaihi salam ya shiga wannan soro inda ya ajiye ta, waje da inda hariska, sai ya samu arziki gare ta daban-daban. Ya samu inda rani ne ya samu abincin damana, in lokacin sanyi ne sai ya samu abinci har na bazara. Abu ya ba shi mamaki, ce an ne laki haza, ina haka samu wannan ya Maryam? Shine a take cewa ai daga Ubangiji ne, inna Allah yarzuqu man yasha bi ghairi hisab, domin Ubangiji yana azurta wanda ya ga dama ba tare da wani hisabi ba. To a nan ne fa hunalika da zakara rabbuhu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. A hunalika daga jin haka shi kuma Annabi Zakariya alaihi salam dama abun yana damunsa, ga ya tsufa, wani kintu wara'i wa kan tuba ta ga ya tsufa, ga matarsa ba ta haihuwa, ga shi kuma yana jin tsoro waɗanda za su zo bayansa. To nan ne fa yake tunani, to yanzu in dai haka ne, tun da Ubangiji yana kawo abu ba lokacinsa ba, ai zai kawo min ɗa ba kuma lokacin da lalle ƙurciya ko kuma ga mahaifar da take tana aihuwa ba. To saboda haka hunalika da Zakariya rabbahu, to lokacin ne sai ya addu'a, ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin hab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Gwani ka je ta mana, akwai wurin zama a ita can ko nan ne yayi. To masha Allah. Yarisu wa yarisu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya, ya Ubangiji ka bani da wanda zai gaje ni, ya gaji kuma abubuwan a zuri'an Annabi Yaquba, annabci kenan, zuri'an Annabi Yaquba. Waj'alhu rabbi radiya, Allah ka sanya shi yardadde. To anan ne fa yayi wannan addu'a. To Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa, kuma karɓa mishi addu'a. Ubangiji ya karɓa mishi, shine yake tambaya Ubangiji yana cewa to ya Ubangiji, Allah ya kuna da waladu, ta ya zan samu ɗa? A wata aya kuma Allah ya kuna ne gulamu, ta ya zan samu yaro? Ya Ubangiji, ga tsufa ya kama ni, ga matar ta ba ta aihuwa. Ubangiji ke cewa a wannan ai sha'anin Ubangiji ne haka, shi dama Ubangiji yana abin da ya ga dama, wa ƙarƙarar Min qablu lam taku shay'a, mu halicce ka tun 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 gaba ɗaya haka, tun kai babu kai ma gabaki ɗaya, amma gashi mun halicce ka. Saboda haka za mu iya baka ɗa ba tare da tsammani ba. To nan ne Annabi Zakariya alaihi salam ya yi irin wannan addu'a, kuma addu'a ɓoye yi ta. Saboda me yasa? Saboda in lokacin in Bani Isra'ila suka je yana wannan addu'an, za su yi dariyarsa, za su yi izgili da shi, za su ce haba tsoho, ka tsufa, matarka ba ta aifa, yanzu ne za ka nemi ɗa. To shi yasa ya yi ta nida'an khafiya, addu'a wadda take ɓoyayya, har lokacin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya tura mala'ikun su suka masa albishir lalle zai samu. Ya tambaya aka ce ayatuka Allah tukallimu nasa salasa layalin sawiya, ayan da lalle matarka ta samu ciki, za ka waye gari ba ka iya magana da mutane kwana 3 daidai da wuninsu. Da haka Annabi Zakariya alaihi salam lokacin da matarsa ta samu ciki ya yi kwana 3 ba a iya magana da mutane, sai dai ya masu ishara, in ba haka ba sai dai zikirin Allah da tasbihi shi kaɗai yake yi. Aka samu Annabi Zakariya alaihi salam, aka samu Annabi Yahaya alaihi salam. Da aka same shi a gurguje dai, Annabi Yahaya alaihi salam ya zo mai tsoron Allah sosai, wanda shi kaufi nashi ya rinjaya, yana yawan kuka, yana yawan kuka, duk inda ya zauna kuka yake. Wata ran iyayensa sun rasa shi, suka tafi nemansa, suka je suka same shi bakin wata ƙorama, kuka kawai yake, kuka yake. Kai har ma malamai suka ce a fuskansa har ta nuna alamu inda hawaye suke ta zuba, tsabar shi ba rabuwa da kuka. Da ke zamani ɗaya suka yi da Annabi Isa alaihi salam, kuma ɗan ya da ƙanwa ne. Wata ran sun haɗu sai suna ɗan abin nan shammatan juna. Shi Annabi ya ke ce Annabi Isa alaihi salam, yake ce masa, kai kun da yaushe, ko da yaushe kana nan sai raha kake, sai dariya ke. Saboda shi Annabi Isa alaihi salam mutum ne mai yawan raha, mai bushasha. Yace kai ko da yaushe, ko da yaushe kai raha kake, sai dariya kake, kamar wanda ya manta da azaban Allah. Sai Annabi Isa alaihi salam sai dariya yake, kai kuma kulli yawmin kana kuka kamar wanda ya manta da rahamar Allah. To sai suka yi dariya a tsakaninsu. To Annabi Zakariya alaihi salam yake cewa, ya Ubangiji, Ubangiji, na roƙe ka ka bani da, amma ka bani yaro wanda yake ko da yaushe kuka kawai ke, banda kuka ba abin da ya sa gaba, kuka kawai ya sa gaba. Yace eh, ka tuna addu'anka, kai kace ba ni min ladunka waliya, kai kace a baka waliyi, waliyin Allah kuma dole ne ya kuka. Yace waliyin Allah kuma dole ya kuka. To haka dai a Annabi Zakariya alaihi salam ya roƙa Ubangiji subhanahu ta'ala ya bashi Annabi Yahaya alaihi salam, ya rusu ne ya rusu min wanda zai gaje ni. Wani wasu malamai suna fassaran gadon nan wai gado ne na dukiya. A hadisin manzon sallallahu ya riga ya ƙaryata haka ne, ya ce mu ma'asharal anbiya la nurasu zahaban wala fidda. Yace mu mutane annabawa ba a gado mu kuɗi ko wani dukiya ko makamancin haka, a'a, ilimi ne ake gado. Sannan gado in ka kula gado ne na haɗin. Kuma ba abun mamaki ba ne Ubangiji subhanahu ta'ala yana irin wannan hikima da annabawa da waliyai ga baki ɗaya. Shi dai Annabi Yahaya alaihi salam ya zo, amma fa in kana tunanin wancan gadon ne, to shi ya riga babansa rasuwa, ya riga tafiya ya bar Annabi Zakariya. Shi Annabi Yahaya shi ya riga tafiya. Kamar yadda ka san Annabi Harun shine khalifa Annabi Musa alaihi salam, amma shi khalifan shi ya riga tafiya, ya bar wanda aka halifanta. Kamar yadda ka san Shehu Ali Harazimi shi ne khalifan Shehu Tijjani, amma ya riga Shehu Tijjani tafiya, kuma bayan ya tafi ba naɗa kowa ba, a haka aka tafi. Inda za a gane tafiyar tana da wuyan ganewa, duniyar da lahira a haɗe take, a dunkule take. To Annabi Yahya alayhi salam ya gaji Annabi Zakariya, amma shi ya riga rasuwa, saboda Annabi Zakariya alayhi salam yana raye, Annabi Yahya alayhi salam ya karɓi shugabanci na hukunci, kowane irin hukunci. Kissosi sun zo mabambantan juna, amma dai ingantattar magana ita ce wani sarki a wannan zamani, gashi sarki ne wanda Allah ya sa sarki ne dacen mai biyayya sosai, mumini sosai. To amma mace sai ta rinjaye shi. Matarsa ta tsufa, ta ga ta tsufa, to tana da wata ƴa da ta haifa da wani namiji daban. Sai ta kira ƴar, aka sa mata kayan ado, aka kawo mata gaban sarki. Sarki ya ji lalle yana son ta. Sai ta ce to ƴarta ne yanzu ita da ita ta tsufa, ya auri ƴar, saboda duk abin da suka tara nan kada wata ta shigo ta ci, gara ƴarta ta zo ta auri mijinta. Ita yanzu tunda ta tsufa ta bar ma ƴarta. Sai ce kai, a'a, ba zan yadda ba, sai in Annabi ya in ya zo, in na tambaye shi, in ya ce eh, halal ne. To Annabi ya alaihi salam da ya zo, sarki ya tambaye shi, sai ya ce a'a, wannan haram ne, kana tare da matarka don ta tsoho ka auri ƴarta wadda ta haifa haramun ne. Sarki ya ce haramun ne. Sai sarki ce tun da har abun ya zama haram, Annabi ya ce haram, shi ba zai yi ba. To wannan mata fa sai ta gabaci Annabi Yahaya, ta gabaci shi oba, ta zo tana tambayar sarki, sarki ya ba ta hadayan jini Annabi Yahaya ta kashe shi. Ta yi ta yi yaƙi, ta yi ta yi yaƙi, makirci na mata, sai da ta sa mishi son ƴar nan, shi ma ya ga tabbata sai an kashe Annabi ya kamin na ya samu ya auri ƴar. To har ya yadda, da yadda ya ce to shikenan, ya yadda mata. Ta shirya da masu kashe shi, suka kama shi, suka sa abin nan tasa, suka tare jininsa, aka yanka shi Annabi ya alaihi salam. To bayan an yanka shi, a nan ne fa suka yi tururin cewa bari su je su kashe mahaifin nashi Annabi Zakariya. Na Zakariya alaihi salam da ya ga za su kashe shi, shine sai ya fita. Da ya fita bayan gari, bai ga inda zai tsira ba sai wata itaciya. A wannan kissa kenan. Sai yake cewa ya itaciya, ba za ki tseratar da annabin Allah ba? Ta ce annabin Allah, me zan maka? Yake buɗe in shiga. Sai ta buɗe, sai ya shiga. Suka yi nema, suka nema, suka rasa inda yake. Sai shaidan ya zo da siffan wani tsoho rahibi mai ibada, ya zo da ya ce mu muke nema? Suka ce ai muna nema Annabi Zakariya. Ya ce yana cikin itaciyar nan. Eh, yana cikin itaciyar, ba ku san shi da sihiri ba ne? Ai yana cikin itaciyar nan. To shine sarkin ya sa aka ɗauko zarto, a abun yankan katako kenan na wancan zamani, aka fafo icen tun daga sama, aka yi ƙasa da shi, aka yi ƙasa da shi, har ya zo ya hau kan tsakiyar kan Annabi Zakariya alaihi salam. Zai yi ƙara Ubangiji subhanahu ta'ala a wancan kissa kenan da kissa ta koro, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce in kar kuskura ka sake yin wani ƙara, to za a shafe sunanka a cikin diwanin annabawa. Haka ya shiru, aka fafa shi, aka fafa ice, iccen ya faɗi gefen nan da guntun Annabi Zakariya, gefen nan ma ya faɗi da guntun Annabi Zakariya. Wannan dai shine ƙaramin kissa. Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa har na lahu a fata jauna lahu, muka karɓa masa, muka bashi abin da ya nema. Na'am.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na'am. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa fata jamna da sai muka karɓa masa, wa habna lahu Yahya, muka bashi annabi Yahya alayhi salam, wa aslahna lahu zawja, kuma muka gyara mishi matarsa. Innahum kanu yusari'una fil khairati, domin annabawan nan duk da surar na suratul anbiya ta lisafo su daban-daban, dukkan sun kasance yusari'una fil khairati, suna gaggawa a cikin aikin alheri. Inda an ce wannan aikin alheri ne to suna gaggawa ne. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, kuma suna roƙon mu, suna roƙon Allah duk abin kwaɗai da abin razana duk gabaki ɗaya, komi tsananin abu, komi ƙarancin abu, duk abin da za su nema Allah suke nema, Allah suke roƙo. Wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance masu tsoro gare mu, suna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To haka dai kisan annabi Zakariya alaihi salam, wannan duka ana nuna maku ne ga yanayin annabawa. Addu'an nan da kuke yi ko da yaushe in kuka tsaya sallah kuna cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wane ne tafarki madaidaici? Tafarki minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa'annan tawagan annabawa da kuke so su shiga, to ga halayensu, su sun kasance yusari'una fil khairati, duk aikin alheri suna gaggawa a kai. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, kuma suna roƙon mu duk abin da suka da abin kwaɗayi da abin tsoro duka, duk abin da suke so ga Ubangiji subhanahu ta'ala shi suke roƙo. Kuma kana ji baya kaɗan Ubangiji yana cewa kazalika nujjil mu'minin ko wa kazalika nujjil muhsinin, da haka muke tsayar da kowane mumini ko kowane muhsini ga baki ɗaya muke tsayar da shi. Kar kai tsammani a annabawa kaɗai, a'a, ka gina shaidan fa bayan Allah ne shi an kore shi daga halarar Ubangiji, ya yi addu'a Ubangiji ya karɓa, ya ce anzirni ila yawmi yub'asun, ya Ubangiji ka jinkirta mu zuwa ranar ƙarshe. Ubangiji ya ce innaka minal munzirin, amma ila waqti yawmin ma'lum, za a jinkirta maka amma zuwa busa ƙaho na farko. To kaga shaidan shi kansa da aka kore daga halarar Ubangiji, shi ma Allah ya karɓa mishi, ina kai da ba a kore ka ba al'ade ka ba. To saboda haka karka ce a kai in kai addu'a Allah ba zai karɓa ba, a wannan in kai haka kai ka hana addu'a. Saboda me yasa? Saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wani hadisi yana cewa ana inda zanni abdi, ni ina nan inda bawa na yake zato. In ka sa ma kanka zato kai ba a karɓa addu'an ka, to kai ka hana a karɓi addu'an ka. Amma Ubangiji kai yana cewa qalu bikum ud'uni astajib lakum, Ubangiji yana cewa ku roƙe zan karɓa muku, ku roƙe ni zan karɓa muku. Aw idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani, ina karɓan kiran mai kira idza da'ani idan ya kira ni. Udu'u Allah wa udu Rahman, in kun tashi ko ku kira Allah ko ku kira Ar-Rahman, duk sunayensa ne. Duk wanda kuka ayyan mata da wani fa da asma'ul husna, duk kowane mai kira Ubangiji subhanahu ta'ala shi wayansa tana da network a koda yaushe, tana da service. Kana ya rabbi yana labbaika abdi, labbaika abdi, hello, tambayi abin da kake so, tambayi abin da kake so. Saboda haka dan uwa musulmi, kada tsere maka wajen addu'a. In aka tsere maka wajen addu'a, kana gani yadda dai annabawa tsoron Allah da komai da komai, ba abin da aka kai su ba kai sanin Allah ba. Amma kaga yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaba, kana gani kowane abu sai gani fa a roƙi Allah, a roƙi Allah, a roƙi Allah, a roƙi Allah. Kai dan adam tun daga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la haula wala quwwata illa billah, ba wani dubara, ba wani ƙarfi sai tare da ƙarfin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To in kace kana da haulin ko kana da kuwa, to kaga daga nan kai ka kuskure ma tafiyan kenan. To saboda haka a Watakila za mu tsaya nan, za mu bi sauran waɗansu tambayoyi da ake ta aiko mana, kamar da muka yi bayani cewa mun tara tambayoyi da yawa wanda ba su kasa tambaya yanzu kan sun haura 700 nan, wanda kullum yau muna samun tambaya. Ran da muka samu da yawa yana fin tambaya 200 wanda suke shigo mana. Muna ƙoƙarin turawa ta message da yawa wanda sun samu tambayoyi su ta message, amma ina har asuba sai ya kasance ba mu iya muka tura duka ba. Ran da ba mu samu da yawa ba shine tambaya 80, 90 a haka dai wanda suke shigo mana. Yanzu mun tara tambayoyi waɗanda ba su samu ansa ba, bai gaza tambaya sama da 700 ba. To kwanan nan muna raba tafsirin mu kashi biyu. Mukan in muka ɗan taɓa tafsirin sai mu dawo wanda mu samu muka amsa musu, muka tura musu ta message ba, sai mu samu mu karanta tambayoyinsu. Tambayar da muka riga muka tura ta message kuma, to ita ba mu da wani buƙatar sake a karanta ta. To da haka dai muke yi. To kuma muna ga alama har ƙarshen tafsirin tambayoyin ba za su amsu ba, sai dai kawai masu saurari za su iya bin YouTube channel namu, tunda muna da waɗansu shafuffuka namu wanda muke ansa tambayoyi. To za mu ansa tambayoyin gaba ki da mu jibga su can. Muna da Baba Sufi, muna da Baba Sufi TV, kuma muna da Darul Fatawa. To za a bibiye su, za a samu tambayoyin, za mu amsa su gaba ki da mu jibge su a can. Tambayar da take gaban mu take cewa, assalamu alaikum malam, ina fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya nake kamar haka. Ina tambaya ne saboda cire 'yar wuya da wanzamai ke yi, da wanzamai ke yi ranar raɗin suna, me matsayinsa a musulunci? Daga Malam Muhammad Bawa Son. To Malam Muhammad Bawa da garin Son, wannan tambaya Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wanda suka san abu ko ba ku sani ba. Ni dai wannan cire yar wuyan nan ba na yi, amma yanzu wanzaman za a tambaya ko kuma wanda ake cirewa, shin yana da amfani? In yana da amfani to shi kenan, abin da yake da amfani musulunci ta yarda da shi. In ko baya da amfani, ana cirewa ne kawai saboda addinin mu yaro, to ke ta ba da amfani, gara a bari. Tambayar da take biye take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Ni ne Bala daga Hosere. To Malam Bala, mu ma muna maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah saka maka da alkhairi. Tambayar da take biye take cewa Malam assalamu alaikum, tambaya ta shine to karanta sai a hankali ba. Tambaya ta shine
Ya wannan sai a je a je nan.
okay. To tambayar da take biye take cewa assalamu alaikum, a malam tambaya ta
A ba wani kai ga wani ɗan gurin.
yawa tambaya ta shine
Gara.
Yaran mai gidana ne sun raina ni, sai na dake su, sai mamansu ta yi fushi, ta ce ba zan ƙara dukansu ba. Sai shi mai gidana ya yi fushi. To menene hukuncin wannan abu? Tambaya daga 090 79 79 4412. To ɗan uwa musulmi,
A nan ba mu matsala. Eh, kafin ku ba da amsan ta
to kamar tsokaci kamar tsokaci wanda kaga na samu gudun na abin nan, to su ne wa'inda na fahimce su haka za ka bi kana abin nan.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga ba gud kar ka karanta shi.
Na'am. Na'am.
Gashi nan, To ɗan uwa musulmi, shi wannan mai gidanka ya baka amana yaransa, kuma sha'anin yaro da dabba wannan hukunci da ake ɗaukar su ba su hankalta wanda har za ka yi ta jibgansu ko makamancin haka ba. Kai dai kai ƙoƙari ka tarbiyyantar da su, amma ba wai shi kenan ka kama jibgansu ba. Kai kanka in kana jibgansu, shi ma watakila ya ƙyale ka ne kawai. Ka ga yanzu ka yi sanadiyan ɓatawansa da matarsa. Saboda haka yaro ba a bi masa a hankali dai ka rinka nunnuna masu, in Allah ya sa sun girma sun hankalta, ka ga ai za su lura, ba za su sake yin haka nan ba. Na'am, tambaya ta gaba me take cewa?
Assalamu alaikum, akramakallahu. Mai tambaya a nan, tambaya ta fito daga lambar waya ne 08035441217.
Na'am.
Mai tambaya na cewa, assalamu alaikum malam, da fata an sha ruwa lafiya. Malam, menene hukuncin wanda ya kwaɓa lalle da ruwan rubutun Alkur'ani?
Na'am. To wanda ya kwaɓa lalle da ruwan rubutu alƙur'ani, mu da irin namu fahimta, Ƙur'ani shi waraka ne ga dukkan kowane irin abu. In ya yi ne saboda ya haɗa ya samu wani waraka, wataƙila ko yatsarsa take ciwo ko wani damuwa ko kuma akwai wani alfanu daga ciki, to ban ga wani matsala ba wanda lalle za a ce ya aikata haramu. Tunda in baka nemi waraka wajen Alƙur'ani ba, wajen Allah subhanahu wata'ala, to a wajen wa za ka nema? To kaga saboda haka in yayi ne watakila ko hannunsa yake ciwo, ya sa sunan Allah ya rubuta na Alƙur'ani ya kwaba da lalle ya sa a hannu, watakila ya masa wannan maganin ciwo, ko kuma akwai wani dai a alfaron da ya gani a kai. Saboda haka mu ba za mu haramta wannan abun ba.
Na'am. To lallen za a iya zubar da shi bayan an gama amfani?
To yake cewa lallen za a iya zubar da shi bayan an gama amfani da shi? A'a, wanda duk aka yi haka da shi to dole a samu wuri mai tsarki a sa shi saboda daraja a Alƙur'ani.
Na'am. A tambaya ta fito daga 09128768777. Mai tambaya na cewa, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alheri. Shin ya halatta mutum ya kalli mace ko ina banda al'aura da niyyar aure?
To irin wannan tambayan kwanakin baya ma an yi ta. Ban san me yasa ake mamaye irin wannan tambayan ba. Bawan Allah, wannan tambaya ba abin da za mu ba da amsa a kai, kawai illa mu tsaya iya abin da Imamu na Malik ya faɗa. Yace bai hallata mutum koda da niyyar aure ne ya kalli mace, sai dai ya kalli fuskanta da tafinta kawai shine hallata. Lalle mazhabobi sun tattauna irin haka ne. Saboda me yasa Abu Hanifa ya ce zai iya kallon wuri uku, zai iya kalli fuskanta da tafinta da kuma dugaduganta. Auza'i ya ce zai iya kallon wurin da yake da nama a jikinta. Dawudu Zahiri shi ya ɗauki zahirin hadisi magana sallama da yake cewa unzur ilaiha, ka kalle ta in za ka aure ta.
To da yake hadisin bai kawo ina za a kalla ba, shi Dawudu Zahiri ya ce kawai in banda al'aura za ka iya kalli ko ina. To wannan ba da hukunci a haka gaskiya musamman zamanin nan yana cikin hatsari ne. Don yasa? Don zai iya jefa mutane a cikin barna. Kamar yadda su malamai suke cewa kallo ma ga baki ɗaya tsakanin namiji da mace suka ce kallo bakwai ne. Na farko dai kallo daga ajanabiya. Ajanabiya ko wanda da take ba matarka ba ne, ba ɗan uwarka bace, shine ba ƙanwarka ba, ba yarka ba, ba ƙoƙonka ba, ba ɗan uwarka ba ta kusa, ajanabiya. Ita bai hallata kalle ta ba daga fuskanta sai dai tafinta kawai. Kallo na biyu shine kallo matarka. Matarka ya hallata ka kalle ta gaba ɗayan jikinta. Na uku shine a kallon zu muharramanka. Malamai suka ce za ka iya kalle ta amma banda abin da yake tsakanin cibinta da gwiwoyinta. Daga nan sai kallon na likita wanda zai kalli mace, shi iya inda zai mata magani nan ne ya hallata ya kalla, amma in ya wuce inda zai mata magani to bai hallata ya kalle ta ba. Iya inda bukatan maganin yake, ko ina ne a jikinta inda bukatan magani ya hallata ya kalla, don kada je fiɗanta wai ne ya je tiyata ne bai kalle ta bai je ya yi tsitsinka mata hanji. A zai kalli iya inda hajin wannan tiyatar ta sa ya kalla, iya nan ya hallata ya kalle ta. Sai kuma kallon shaida wanda za ka ba da shaida ko wata mu'amala. To wannan fuskan mace nan ne kaɗai aka yadda ma aka kalla. Mai yiwa ne wata ta zo ta wuce nan, ta zo ta tambaye mu wani abu ko makamanci haka, sai da aka zo aka ta yi matan zauce gashi gashi ga abin ta yi, wannan ce ta wuce, za mu duba, eh lalle wannan ne ta wannan ne ta wuce, muna ba da shaidu akan ta lalle ta zo nan, ko kuma makamanci haka, abinda dai zai kai ga shaida, to an yadda ya kalli fuskan mace. Ko kuma kallon saya, ka je sayan baiwa, to an yadda ma ka kalle ta amma banda tsakanin shibinta da gwiwoyinta, sauran jikinta za ka iya kalle ta, wannan sayan baiwa. To haka kallo kallo yake, haka abin na hawa bakwai. Amma in ya wajenci wa'annan bakwai ɗin nan to kallo bai hallata ba, kowa da yadda aka bar malamai suka tattauna ko kuma suka tsakuro ko suka yi istinbadin a halaccin kallon da zai iya yi mai mace. Na'am.
Assalamu alaikum. Tambaya ta fito daga 09162609677. Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Malam, ni ne wata rana ina yawan mafarki, wata rana kuma hakan shawa zai taso min, mani ya ta fita, amma ni a lokacin lalle ban san wanka ba. Ya matsayin azumi na da na yi a wancan lokaci na baya?
Na'am. To wancan lokacin tunda na daidai baka san rashin sani ya shigo. Qur'ani yana cewa wanda wa mai zatun rabbi ban tafe falahu ma salaf. Abin da ya ɓaci can wanda dama rashin sani, yanzu ne ka sani, to sai ka gyara daga lokacin da ka sani abin da ya gaba. Wancan kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya yafe.
Allah samu dace. Mai tambaya 09131412523. Assalamu alaikum. Malam, ni ne iyali na mun kwanta lafiya, an jima ba ta san jini ya zo mata na haila ba. Bayan saduwar mu sai muka ga ashe jinin haila ya zo mata. Ya lamarin hukuncin yake?
Bayan
Saduwansu.
To na kaje
Sai suka gane cewa shi jinin haila ya zo mata.
Kaje.
Bayan number wayansa, in ya sa sunan sai ka dinga karanta sunan shi sai ga.
Ba su.
To wannan babu laifi, saboda me yasa? Saboda kun sadu ba ku san akwai wannan jinin haila ba, kuma ta iya yiwuwa ma babu shi a lokaci. Daga baya kace ya zo, to tunda daga baya ya zo wannan babu laifi. Na'am.
A tambaya ta fito daga 08069574825. Assalamu alaikum. Malam, mijina baya son yin sallah. In na mara magana sai mu samu matsala. Zan iya neman takarda na sakamakon haka? Assalamu alaikum.
Lallai ba abin da ya raba tsakanin musulmi da kafiri sai sallah. In kika ja hankali sai ka za hankali ka tabbas ya bijire ma sallah. Ke kan kin masa shaidun tabbas ba ya sallah. To gaskiya aure bai halata ba a kafiri a wurin musulmi. Kuma babu abin da zai bambanta tsakanin musulmi da kafiri sai sallah. Wanda ya tsaye da sallah to wannan lalle ya tsaye da addini. Man aqama faqad aqama addini. Duk wanda ya tsaye da ta ya tsaye da addini, wanda ya barta kuma ya bar addini. To saboda haka kina da ran in dai har dai kin tabbatar da ba musulmi ba ne ya ki sallah, to kawai ki nemi ya sake ki.
Na'am, wannan gaskiya akwai dogon bayani Kuma kusan irin tambayan ɗazu ne.
Aje na gaba. To aje na gaba.
Eh?
Aje na gaba in.
Na'am. To kusan irin da na ɗazu ne, don ita ma tambaya ne take akan mijinta bai damu da sallah ba. Eh, ta yi ya ƙi baya a karatun Ƙur'ani kusan shekara 5 irin haka. Shi ya zamar su? Eh, kusan irin na ɗazu ne, ya akwai ƙarin bayani.
To iya ƙarin bayani shine ki ta jan hankalinsa da kuma nuna masa falalan karatun Alƙur'ani ɗin. Ya rinka yi in dama can ya iya karatu. In kuma bai iya karatu ba, ki ba shi shawarwari ya je wajen malamin da zai rinka a karantar da shi. Wanda ba ne ka je gaba.
Eh, na'am.
Wanda aka sa but.
Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Malam, muna godiya da irin faɗakarwa da muke yi, Allah ya saka muku da gidan aljanna firdausi. Sako daga Amira a samu naka, a samu naka, mu tashi lafiya.
To Malama Amira, mu ma mun gode, mun gode, Ubangiji Allah saka maki da alkhairi. Na'am.
Tambaya daga 081 62 39 38 59. Assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Ina so a faɗa mini abubuwan da suke sa a yi ƙabli ko ba'adi, kuma ya ake kowanne daga cikinsu.
To abubuwan da suke sa a gurguje dai, abubuwan da suke sa kabli shine abin da ya zo ragiya. Ba'adi abin da ya zo ƙari. Duk abin da ya zo ƙari to wannan ba'adi yake. Wanda ya zo ragiya kuma kabli yake. Sannan kuma dukansu a sujada biyu ne. Bambancin su kabbara ne. Ba'adi tana da kabbara biyar. Saboda me yasa? Saboda ita tana da harama. Don ita an fita sallah aka shige ta. Kabli kuma tana da kabbara huɗu. Saboda me yasa? Saboda ana cikin sallah aka yi ta, ba ta da harama. Shine kawai bambancin su. Na'am.
Na'am. Tambaya ta fito daga 07068859898. Assalamu alaikum malam. Matata ce muna kwana ɗaki ɗaya tare, amma in gari ya waye ba za ta gaishe ni ba. Gaisuwanta shine meye za a girka. Na gayawa iyayenta, sai ta ce min tun da haka ne ba za ta yi gaisuwan ba. To malam, me hukuncin wannan matan? Wassalam, daga Ahmad.
To Malam Ahmad, Malam Ahmad, lalle wannan mata ba da kyauta ba. Saboda me yasa? Saboda wannan sun sallama yake cewa da zai umarni wani ya sujada ga wani, da ya umarni mace ko da shi tana yin sujada ga mijinta tsabar biyayya. To saboda haka kin fahimci cewa ga abin da mai gidanki yake so, a ya kamata ki masa ai. Yana son ko da kun kwana ɗaki ɗaya sai ke durƙusa ki ce masa, a ko kuma ki ce masa kawai ina kwana mai gida, Tun da yana son haka, ki masa kawai sai a wuce wuri. Na.
Assalamu alaikum. Tambaya ta fito daga 09162594088. Malam, barka da shan ruwa, da fatan kana lafiya. Ya hallata mace ta bi jam'i na kilomita 1? Sako daga Habu Dubire Gada Mai.
Masha Allah. Mala Abu, lalle ya hallata in dai har dai za ta ji sauti, za ta gane a rukunin liman, sujadansa, ɗaɗɗagowansa, sallamewansa, za ta ji.
No. Tambaya ta fito daga 09026
In lokaci ya ba mana magana don tambayoyin ba ƙara ba.
13. Malam, ina muku fatan alkhairi. Zan iya sallan asham ni kadai ko sai na bi jam'i? Sako daga Maryam.
To Malama Maryam, za ki iya sallan asham ke kaɗai, ƙwarai kuwa, ke kaɗai ma ya fi lada. Saboda haka musamman ma in kin kai shi a lokacin sulusul ake. Dama a hukunci ga maza ne, shine hukunci yana ɗauka kashi biyu maganar sallan asham. In lam tu'addil masjid, in ba za a watsa a bar masallaci ba, a wai ya kame a gida, wai ya kame a gida, suna yi a gida. Masallaci kuma an wofintar da masallaci, masallaci ya kasance bai da masu yin jami'i. To wannan yin shi gida, ka yi shi da iyalinka ya fi lada. Amma in dai zai kasance masallaci za a wofintar da shi, da zarar wannan ba nan, wannan ba nan, to ku taro ku zawo ku yi a masallaci ya fi lada. To shi yasa duk yana nan, in ba nan, nan ya fi lada, in ba nan, nan ya fi lada. Na'am.
Na'am. Tambaya ta gaba ita ce ta fito daga 08021387016. Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Matata ce ta haihu, ciwon daji a nononta. Sai babanta ya ce in je in ɗauki yaro in taya shi da madara. To amma tazarar mu tsakanin mu ya kai kilomita 100. In na raba su daidai ne? Kuma ni fa ina tausayin shi wannan yaron. Yaya zan yi kenan?
Lalle shayarwa yana kan ka kai uba. Dole ne, wajibi ne, tun daga uwarsa tana da larura. Musamman ma in larura an ce yana raɓi, me raɓi yana
Communicable disease.
Eh, ya tashi daga wannan in suna mu'amala ya koma kan wannan. To wajibi ne kawai ka raba su. Ka nemi wanda zai shayar maka, ka yi jinga da ita mai shayarwa, ka ɗauki ɗanka ka kai sa ko da ina ne, dole ne wannan wajibi ne haka. Lokaci ya yi? To, in akwai kaɗan ƙara kaɗan, in kuma lokacin ya riga ƙure shi kenan.
No.
Kai, Allah, lokaci ya tafi.
Eh? No.
Shi kenan, za mu handale?
Eh, to, amma akwai tambayoyi.
To, a kasancewa lokaci ya yi za mu tsaya nan, amma akwai wanda ya ta bugo min waya, kwana 3 yana bugo min waya, ya ce don Allah malam, ka faɗakar da eriyan wurinmu, saboda suna da wani abu da zarar ranar dubin farko ko ranar dubin ƙarshe, in an ga wata ko da da azahar ne ko da la'asar ne, to daga nan kawai sai a kama shan ruwa. Ya ce to kuma babu tafsirin da suke saurare a gidan rediyo sai namu. To don Allah a faɗakar da wannan abu. To saboda haka don an ga wata a kamin a kai azumi ba za a sha ruwa ba, dole sai an kai wannan ranar. Mutane san da haka. Ya ce wallahi sun yi, sun yi, sun yi, sun yi a eriyansu, abun an gagara fahimta. Da zaran an ga wata dai, an gan shi dai a sama dai, to ko da da azahar ne in baka sha ruwa ba ma ana ganin kamar kai wawa ne, baka san abin da yake yi azumi ba. To wannan gaskiya mutane su kula a haka. Saboda haka don Allah a kula, ko da ya kai an ga wata to sai an kai wannan ranan kamin nan In rana ta faɗi kamin nan a sha ruwa. Baya ga haka kuma, a kwanakin ba mun ɗaya ɗan magana kaɗan game da ladanan tahajjudi. Don Allah don annabi, ladanan tahajjudi na wannan gari, wannan gari ne wanda yake kusan ya yi suna da malanci. Saboda me yasa? Saboda tsofi waɗanda suka wuce, Allah saka musu da alheri, gaskiya suna ƙoƙari, kuma gaskiya sun bunƙasar da garin, garin ya yi sunan ilimi. To saboda haka nafila ba a mata kiran sallah, ba a mata iƙama. Amma bayan mun ta magana ma muna jin wani guri sai mu ji an kira sallah tahajjudi, an kama yin tahajjudi. Nafila ba a mata kiran sallah. In ka duba za ka ga wannan hukunci ba wai nesa yake ba. Nafila ba a mata kiran sallah kuma ba a mata iƙama. To sai ka ji an yi kiran sallah, kiran sallah sat, in ka duba kuma sai ka ga watakila ƙarfe 11 ko ƙarfe 10, sulusul akiri ma bai ma shiga ba, kuma nafila ita aka yi kiran sallah, sai ka ji kawai an tada sallar tahajjudi. To nafila ba a mata kiran sallah. Don Allah ladanan tahajjudi su faɗaka da haka nan. In aka yi daidai da malami, wani malami ya zo ya kwana a garin, yana jin labarin garin yana da malamai, ya ji an doka ma nafila kiran sallah, ai daga nan zai yi mamaki, zai ce a to ashe garin nan duk da ake ce an san fiqh, ashe da ma haka ne. Saboda haka don Allah a kula, nafila ba a mata kiran sallah. Ku tambayi malaman da kuke tare da su, za ku ji za su tabbatar muku da haka nan. Ba a mata iqama, ba a mata kiran sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamin a shiga fagen addu'o'i da bayane-bayane, ina amfani da wannan dama ina gode wa duk waɗanda masu tattali ƙoƙari a wannan tafsiri, kama da masu gyara wuri da masu dandazon zuwa suna saurare da kuma 'yan agaji da suke taimako a kodayaushe da security 'yan banga da a kafafen labarai, musamman Gotel da MTA da suka zo, da duk waɗanda suke watsawa ɓangaren Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, duka gabaki ɗaya, duk gaba ɗaya Allah saka musu da alheri gabaki ɗaya. Wanda ya taimaka da kuɗi da shawarwari da komai dai wanda aka gudanar da wannan a tafsiri, Ubangiji Allah saka masa da alheri. Muna gaidawa, muna isar da godiyarmu wajen hakimin gari da yabon tafsirin nan da yake da kuma yadda yake ba da gudunmuwarsa, shi ma Ubangiji Allah saka masa da alheri, da sauran jami'an tsaro na gari, tun daga kan ciyaman, irin ƙoƙarin da suke ta yi, da waɗansu masu hannu da shuni da suke turo a siga, shinkafa wani lokaci a bayar. To Ubangiji Allah saka ma kowa da alheri, Allah saka ma kowa da alheri. Wanda suka zo na nesa da na kusa, Ubangiji Allah kai kowa gidansa lafiya, Allah sa kuma ya samu gidansa lafiya, Allah sa mu cikin intattu a wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan ranar, kuma a cikin wata wanda yake mai albarka, shine wata wanda yake na rahama da gafara da intawa. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita muna wannan wata, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ko da yaushe zai zo ya same mu muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin waɗanda suke ‘yantattu a cikin wannan watan. To alhamdulillah, muna gode ma malam wanda ya ɗauki ɗawainiyan a yin tafsiri a wannan wajen da shi da arawan man nasa. To alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da khairi, kuma Allah ya ƙara mishi buri, Allah ya ƙara mishi matsayi. A mai biye kuma shi yayi nashi ayan alqur'ani ne aka ja aka fassara, ya iyar maka da saƙo ne na Ubangiji, aikin da Ubangiji ya aiko annabi ya zo ya yi shine ya ja wannan ayan ya fassara maka da yaren da kake ji. Don in ba don da yaren da kake ji ba, kullum aramomi suna karantawa amma baka san me ne suke faɗi ba. To shi kuma sai zai fassara maka, ya iyar maka da yaren da kake ji. Yanzu kai naka ne yanzu ya saura. Abin da ya saura shine ka yi amfani da abin da ka ji. Ba wai ana wannan tafsirin ba ne saboda a'a ka ji a'a wane ya burge ni, a'a kissa kaza ta min daɗi. A'a, duk kissan da ka ji saboda ta sanya ka lura ne, ta faɗakar da kai, ta wa'azantar da kai, ko kuma ta sanya ka nishaɗi, shine ribanka. Wannan shine ribanka. Kar ka ji an ce kaza ulaika ashabun nar, ka yi tsammanin wasu ne can. A'a, ka fa hasib nafsaka, ka bincika kai a ina kake, ashabun nari ne ko ashabul jannati ne? Da ka ji shi malam yana fassarawa, meye ne zai kai mutum zuwa aljanna, meye ne zai kai mutum zuwa wuta? Shin kasancewar shi yana da kai biyu ne, ko yana da kunne biyu, ko yana da tsayi ne, ko shi gajere ne ko dogo ne? A'a, amanu ne wa amilu salihat. Abinda kake jin yana kira kaza, wanda suka yi kaza, wanda suka yi kaza su ne ɗan wuta. To shi ne wannan idan ka aikata shi har yau haka ne, kai ma kana layin ɗan wuta. Abinda ka yana sha wanda ya yi kaza, wanda ya yi kaza shine ɗan aljanna. To shi ne ko wannan, ko kai wani yare ne, ko kai dogo ne, ko gajere ne, ko baƙi ne, ko fari ne, idan ka aikata wannan abun shine ɗan aljanna. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah subhanahu wata'ala, duk wanda ya zo nan, Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi gida lafiya bidan sai wujud. Allah ya ba mu albarkacin wannan watan, Allah ya ba mu albarkacin wannan watan bidan sai wujud. Allah ya sa alqur'ani ya cishe mu, Allah ya ba mu albarkacin alqur'an. Rayuwa wadda muke ciki, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sauƙinta albarkacin annabi Muhammad, albarkacin wannan watan, albarkacin Qur'anin da aka saukar a wannan watan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka dai muna kowane iri wanda yake da buƙata, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mashi buƙata ta kai. Wanda baya da lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Shugabanni, Allah saka musu da khairi, Allah ya sanya musu tausayin talakawa bi jahi sayyidil wujud. Wa wala taqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum yaghfiru Allahu lana wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Khalifa, Allah saka da alheri. Alhamdulillah, duka dai an ji muna malam mai tafsiri da kuma muna halifa zuciyarsa, sai mu wakilta mutum bakwai waɗanda in sun mana addu'a, alhamdulillah, da fatan Allah amsa mana gabaki ɗaya. Yanzu dai da farko za mu miƙa abun magana zuwa ga ainihin babanmu, shine wanda zai buɗe mana da addu'a, shine Alhaji Baba. Tafaddal mashkura. No.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alama al'amna min ama'i. To addu'a kan Malaman sun riga sun wuce, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya karɓi abin da suka roƙa. Wannan kuma dole ne mu roƙa ma shi shehin namu Allah ya ƙara masa yarda. Ko da ƙaƙa, don wanda dai bai tuna da shi ba, to kila dai to rabonsa kaɗan ne. Don a'a, duk abin da ka samu dai, wato shi ɗaki abin da ya samu sai ya gode ma ƙofa. Ƙofan nan ita mafari, in ba don ƙofa ba ɗaki bai samun komi. Wannan ka alhamdulillah. To kuma haka ake so, kamar yadda ya bari dai, kamar mu da muka saurare muna jin kamar shi ne. Don dai wato kamar yadda dai wato almajirin Shehu Usmanu ya ce lokacin da Annabi Isa ya zo Zaria, yan Zaria suka ce ai autan Shehu ya zo Zaria, ai ga shi kai ma da lama da sai mu zo mu samu albarka. Da suka zo karatu ya ce a ku koma sai an jima. Da ya shiga ɗaki ya kama kuka, ya kama kuka, ya kama kuka, ce ni dan Shehu, wato yanzu za a zo a tambaye ni karatu. Shi ko lokacin karatun Qur'ani yayi kurun yanzu ya hita dan yawon nan na ɗiyan manya. To shi kenan sai Shehu Usmanu ya ce masa, ya hito masa wato a fili da rigan nan tashi da ake gani shuɗiya, waɗanda suka gan shi haka suke gani dai. Ya ce masa to rabu da kuka Isa, in sun zo ka ba su karatu, ina nan damanka. To lokacin da shi kenan ya zo, suka zo, shi kenan Shehu Usmanu yana rabe da shi wajen dama, sai kama ba su karatu, ya yi ta karatu, aka yi ta karatu. Akwai wani almajirin sai ce kai da mutum shi ne murya kamar ta Shehu. To ai shehun ne. To haka ne yanzu wannan karatun da suke yi nan, ai wato murya ta Shehu ce, ai shehun ne. Kamar mu ne da muka sani Shehu ne, da kafin a yanzu muna tare da Shehu, wato mun san da haka. Kuma Allah shi ƙara, Allah shi ƙara girma, Allah ƙara daraja, shi kuma Allah ƙara masa rahama, Allah ƙara masa rahama, zuriyarsa kuma Allah masa albarka. Mu kuma da muke almajiransa Allah sa mu gama lafiya, mu cika da imani, albarka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayi salati 10 ga annabi. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا وأجبنا كما أتنا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يسر ولا تأسر، اللهم يسر ولا تأسر، اللهم يسر ولا تأسر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم أنت تعلم حاجتنا قد حاجتنا من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على ما يتابعنا.
Albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A yanzu sai a miƙa wa Chief Imam na Gombi Local Government a yi mana addu'a. Karamakallah, bismillah.
جميع صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أنجينا وذريتنا وأزواجنا وأبوينا وإخواننا من كل مصيبة في الدنيا والآخرة. ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin, alhamdulillah. Masha Allah, yanzu sai a miƙa wa sarkin.
Ubangiji Allah kawo mana sauƙinsa, Allah ka rufa mana asiri, Allah ƙara mana haɗin kai, Allah ƙara mana son manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
ألف بين قلوبهم لو في السماوات والأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم حكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin. Allah ya amsa mana.
الله العزيز الحكيم. وما نصر إلا من بالله إن الله عزيز حكيم. لقد نصركم الله وينصرك الله نصرا عزيزا. نصرا من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. أنت أمرتنا بدعائك وآتنا بإجابتك وقد أمرناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء يا رب العالمين.
إذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم يسر لنا أمورنا وراحة قلوبنا أردادنا سلامة العافية في ديننا ودنيانا كلنا صابرا في ثورنا وخليفة في أهلنا ومسأل وجوه أعدائنا وانصر على مكانتهم فلا يستطيعون مبينا أجرنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من العظيم. صلاة تدورنا بها أبواب لا تسير وتقوى الشر والتأثير وتكون من سر أنت منا ونحن نصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Allah ya amsa mana. A yanzu
يا الله يا الله يا أحد يا صمد يا فرد يا ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بلسان تضرعي وبتوسل بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تقضي حوائجنا. اللهم قضها بجاه سيد الوجود. اللهم إن كلب من كلبك فليس لنا غنى من سؤالك. نسألك بلسان تضرعي أن تقضي حوائجنا. اللهم قضها بجاه سيد الوجود. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة قبل الموت ونصيبا ومغفرة بعد الموت ونصيبا من الجنة ونجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اجتجوا أنا بجاه الوجود. اللهم صل وسلم على الموصوف بالجود والكرم. اللهم صل على سيدنا محمد داء القلوب وشفائها ونور الأبصار وضيائها وكآبة الأرواح وسر بقائها وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيد الجليل الذي برز بصورة الجلال وطلع بصورة الجمال وظهر بصورة الكمال وفاز بنيل السؤال من رب الجليل. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. عدد من برز وطلع وظهر بصورته وما هو عليه وعليها يا ذو الجلال والإكرام وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.